Mutanen ƙasar Saudiya, wannan damar taku ce. Hajiya Mira za ta kasance da ku a cikin garin Saudiya tun daga ranar 19 ga wannan wata na Nuwamba, wanda ya daidai da 17 ga watan Rabi'u Sani. Za ta zo muku da ingantattun magunguna kamar maganin sanyi, turaren sirrinki, maganin kasuwa, maganin karya sihiri ko shafar aljanu, sirrin farin jini, sabulun tsarki da sauran magungunan gyaran mata, har ma da maganin breast da kuma maganin hips sadidan, sabulai da mayukan gyaran jiki. Sannan akwai mallakoki na gyaran zamantakewar aure kamar mai sirinji, karin kunama, mutuka raba, raƙumi da akala, zumar ma'aurata, kin fi budurwa. Sannan akwai ci da kaza ko kwai, akwai kuma wannan jigidar ta mallaka, wato hatsabibiyar jigida. Akwai tarin sirrika wanda sai kun zo za ku ji bayanansu. Ku dai ku tuntuɓe ta a waɗannan lambobi kamar haka: 07063614240 ko kuma 07042147688. Wannan ta 'yan Saudiya ce kaɗai, wato 07042147688.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Hafsatul Kiram wanda Maryam Mai Kosai ta wallafa. Na yi ƙasa da gwiwoyina na zube gabansa ina ƙoƙarin ganin na ƙaryata abin da idanuwana suke gaya min. Na janyo shi jikina na so mu jijjiga shi da iya ƙarfina. A lokacin kakata ta rangaɗa sallama, daga nan ban kuma sanin inda hankalina yake ba. Na farka sai dai na iske ni kwance a ɗakin kaka. Kalaman da kaka ke sanar min suka dugunzuma lissafi na. Na daina gane komai. Ji da gani na suka ɗauke. Ki yi haƙuri Hansatu, babanki ya rasu. Sai dai ɗakin da yake ciki ya kama da wuta. Babu abin da aka iya samu a cikinsa, komai ya ƙone ƙurmus. Tun daga lokacin da na ji wannan mummunan labarin, na daina fuskantar dukkan wani abu. Rasuwar baba da ƙonewar gawarsa suka haɗu suka yi min rubdugu. Shikenan inna ta yi nasara a kanmu kenan. Ta raba ni da wanda nake kalla na ji daɗi. Na daina ci, na daina sha, hatta da magana ma bana iyawa. Dukkan abin da kuwa za su ce min sai dai kawai na bi su da idanu. Dalilin da yasa yaya Lawan matsawa akan sai ya kai na asibiti kenan. Duk yadda kaka ta kai ga hanawa sai da ta haƙura, domin hatta da Baba Iro goyon bayan yaya yayi. Asibitin cikin gari ya kai ni, inda take likita ya soma gudanar da bincikensa. Sai dai a cewarsa bai gano matsala ko ɗaya ba. Kawai dai na shiga halin ɗimuwa ne, kuma da sannu komai zai warware. Sai dai yana da kyau su kula da ni sosai, a yi ƙoƙarin ganin na manta da abin da ya faru da ni. Wannan ta sa kowa ya zage damtse a kan ganin sun faranta min. Yaya kuwa kullum yana gidan kaka, yana ƙoƙarin ɗebe min kewa. Cikin hukuncin Allah na soma warwarewa, amma lokaci bayan lokaci idan na tuna da na rasa mahaifina wanda ke saka ni nishaɗi sai na fashe da kukan da ba zai ji rarrashi ba. Na ɗauki tsawon wata 2 ina jinyar kaina saboda rashin babana da na yi, domin har lokacin na kasa rabuwa da rashinsa a cikin zuciyata. Tsakanina da yaya kuwa wata shakuwa ce mai tsananin ƙarfi ta shige mu, tun ban san me nake ji a kansa ba har na gano lallai shakuwar ta haddasa min soyayyarsa a cikin raina. Sai na ji zuciyata na bani yaƙinin na samu wanda zai rage min takaicin rashin baba. Kwatsam muka tashi da saukar wasu baƙi inda suka zo mana da manufar haƙa mana rijiyoyin burtsatsai har guda biyu. Cikin mutanen kuwa har da wani wanda 'yan matan ƙauyenmu ke ta koɗa shi. Sai dai ban sani ba, ashe wannan mutumin shine zai sake buɗe min sabon babin ƙalubalen rayuwata. Ashe shine zai sake nakasta rayuwata. Ba tare da mun san hawa da saukar wasu al'amuran ba, sai dai kawai tsintar kaina na yi cikin wani ƙalubale da ya fi na baya. Ashe ƙiyayyar da inna ke nuna min ba komai ba ce, face wacce ta dosa a yanzu. Hawaye ne ke sarabto a kan kunci na yayin da kaka ke gefe na tana faman aikin rarrashi na. Ban san yaushe ne zan zama intacciya a wajen inna ba kaka. Ban san har tsayin wasu lokuta inna za ta amshe ni a matsayin ɗiyarta har ta so ni ba kaka. Me yasa haka kaka? Wace iriyar uwa ce ita haka kaka? Ina ji ina ma na kashe kaina na bi babana mai sona. Cike da shashshekar kuka na kai ƙarshen kalaman nawa. Kaka ta rungumo ni tana mai shafa bayana. Cikin murya mara daɗin amo ta ce da ni, ki nutsu mu yi magana Hansatu, kina son sa ko kuwa? Tambayar da ta watso min sai da ta haifar min da tuna komai da yawa kana tsakanina da inna da kuma mutumin da innan ta sadaukar masa da ni, mutumin da ake ta koɗa shi, wanda ko da wasa ban yi gigin son ganin sa ba, domin damuwar da nake ciki ma ba za ta bari na yi hakan ba. Sai dai ban san har ina ya ganni ba har ya yadda ya ci alwashin aure na bayan yunkurin keta min haddi da ya so yi. Kafin zuwan wannan ranar, wata rana na dawo daga rafi ɗebo ruwa, ina kan hanya ta ta komawa, tsulum na ga mutum a gabana tamkar aljani. Kafin na yi magana ya janyo ni jikinsa.
Da ƙarfin tsiya. Sanadin da ya haifar min da sakin tulun ruwan a ƙasa, na so miki kicin ƙwacewa da garkon da ya yi min, amma na gaza yin hakan domin riƙon da ya yi min ba na wasa ba ne. Ta ƙarfin tsiya ya sanya bakinsa cikin nawa, nan ya soma wasa da harshe na, yayin da yi ƙasa da ni, ya kwantar da ni yana mai danne hannayena. Ta ƙarfin tsiya yake yunƙurin keta min haddi, hawaye ne ke gangarowa ta gefen idanuwana. Na gaza yin komai, na kasa ƙwatar kaina. Yana cikin nufin aikata mummunan ƙudurinsa, Allah ya bani sa'ar janyo wani ƙaramin dutse na kwaɗa masa shi a saman gefen fuskarsa. Take kuwa ya cika ni ya soma dabur-dabur. Ya riƙe ni ƙamƙam, jini kuwa har ya soma zuba ya wanke masa fuska. Cikin takakkiyar sa'a na miƙe na arci na kare, da gudu na shiga gidan kaka, na faɗa kan cinyarta. A lokacin yaya na zaune a gefenta, kuka nake yi sosai kafin na iya sanar da su abin da ya wakana. Nan take na hango tashin hankali akan fuskar yaya Lawan. Ya yunkura da azama ya soma ƙoƙarin fita, kaka ta riko hannunsa tana mai girgiza masa kai. Kada ka je, kada ka yi komai. Me yasa kaka? Kina dai jin abin da ta ce ko? Ya kamata a ganar da shi kuskurensa, ya faɗa cikin zafin zuciya. A'a, ka ƙyale shi. Kowa ya nagari kansa. Ba mu da hujjar da za mu iya sawa a yi masa hukunci. Tunda har Allah ya sa bai yi mata komai ba, ai shi kenan ko? Babu yanda yaya Lawan ya iya, haka ya haƙura. Sai dai fuskar nan tasa har a lokacin bata warware ba. Tun daga ranar na daina fita, ko ƙofar gida kaka ta hana ni leƙawa. Kwatsam sai ga kira daga wajen dagaci, wai yana son gani na, na shirya na je. Na iske inna, sai mutumin da ya so keta min haddi da yaya Lawan sai kuma Baba Iro. Sai dai na lura Baba Iro idanunsa sun kaɗa sun yi jajir. Ga sadakin ki nan, mahaifiyarki ta zaɓa miki miji, nan da sati mai zuwa za a ɗaura auren ku, kuma za ki tare a gidansa. Furucin da dagaci ya yi min kenan wanda suka haddasa min juyawar kai. Gaba ɗaya duniyar sai ta yi min baƙiƙirin. Ji da kuzari na suka ɗauke na wucin gadi. Na ji na daina fuskantar komai. Me yasa inna za ta yi min haka? Shin ta san ko me yayi niyyar aikata min kuwa har take son ta haɗa ni aure da shi? Na yi maganar a cikin zuciyata. Idanuwana ne suka hasko min hannun yaya Lawan yana amsar damin kuɗin da dagaci ya miƙa masa a matsayin sadaki na. Me hakan ke nufi? Kenan kowa ya daina so na, hatta da yaya Lawan ma haka? Ko dai ya siyar da soyayya ta ne? To idan ba haka ba, me zai sa ya yada soyayyar da yake ta zuzutawa yana yi min? Me zai sa ba zai yi fito na fito akan abin da innata ta yi min ba? Kaina ya shiga sara min tamkar zai rabe. So nake na ga na sulalar da ruwan hawaye ko da sili ɗaya ne, amma sun gagara fitowa. Ban san inda nake jefa kafata ba, tafiya kawai nake yi. Har na isa gidan kaka dishi-dishi nake ganin komai. Yaya dai Hansatu? Tambayar da kaka ta jefo min ita ta yi silar zubar ruwan hawaye na. Na ƙarasa da gudu na faɗa jikinta. Ruwan hawaye na ta yi min tsere a saman kunci na. Ban samu damar yi mata bayani ba sai na ci kuka na na ƙoshi. A hankali na labarta mata dukkan abubuwan da suka faru. Tsananin tashin hankali na hango shimfiɗe a saman fuskar kaka. Kafin ta yi magana sai jin tashin muryar inna muka yi a cikin ɗakin. Dan tsohonki shine kika taso ba a ƙarƙare maganar ba? To ki sani ko mutuwa zaki yi sai an kai gawarki gidan Bashir, domin ina da iko a kanki da kuma damar zaɓa miki wanda nake so ki aura. Ko kina so ko ba kya so sai kin zauna da shi. Daga haka ta juya ta fice daga gidan. Na rushe da kuka. Zuciyata na yi min tsallan baɗake. Kina son shi? Muryar kaka ta dawo da ni daga duniyar tunanin da na faɗa. Cikin kuka muryata har ta dishe na ce, ta yaya zan so mutumin da ya so tarwatsa rayuwata kaka? Dan Allah kada ki bari ta yi galaba akan wannan ƙudurin nata. Ba na son shi, na tsane shi kaka. To ki yi shiru, na yi miki alƙawarin ba za ki zauna da shi ba. Kaka ta faɗa tana mai bani tabbaci. Na ɗaga rinannun idanuwa na da suka rine suka zama jawur, tamkar an watsa min jangauta a cikinsu. Na dube ta na ce, ta yaya kaka? Ta yaya za ki iya tseratar da rayuwata daga faɗawa rijiya gaba dubu? Kallon kaka kawai nake yi da rinannun idanuwa na, murafan idanuwa na kuwa har sun kumbura saboda tsabar zubar da hawaye. Ta yaya kaka? Na sake jefa mata tambayar. A gobe Baba Larai ke shigowa ƙauyen nan domin ɗaukar yaran da iyayensu ke son turawa aikatau, ta kai su aikatau. Ke ma a gobe za ki bi ta, ki yi nesa da ƙauyen nan. Wannan hanyar ita kaɗai ce za ta sa ki yi nesa da abin da mahaifiyarki ke so. Jin kaka kawai na yi, ina son kuɓuta daga kaidin mahaifiyata, ina kuma jajantawa kaina da nisan da zan yi da kakata, wacce ita nake kalla a yanzu in ji daɗi sosai. Me yasa zaka tafi ka bar ni baba? Na faɗa ina sake rushewa da kuka. A washe gari Baba Larai ta zo ƙauyenmu. A ranar muka ɗunguma ni da kaka muka je wajenta. Kaka ta shaida mata abin da take so da ita. Ba ki da matsala, zan ajiye ta har tsawon lokacin da kika buƙace ta. Zan sama mata aikin yi, cewar Baba Larai. Jin furucinta ya saka kaka murmusawa. Ni kam kuka nake yi domin zan yi nesa da kakata. A ranar na baro ƙauyenmu, na baro mahaifata saboda kawai son zuciyar innata. Yayin da gefe guda nake jin tsantsar tsanarta a cikin zuciyata. Ko kaɗan bana jin cewa.
Wai zan yi kewarta don na yi nesa da ita. Na baro ƙauyenmu zuciyata cike da ƙiyayyar mahaifiyata da ta yaya Lawan, wanda ya kasance mutumin da ya sake nakasta zuciyata. Har abada ba zan iya mancewa da irin yaudarar da ya yi min ba, ba zan taɓa iya yafe masa ba domin ya cutar da zuciyata ta hanyar dasa mata soyayyarsa. Garin Abuja shine garin da muka yi wa tsinke. Na ji sunan ne ta bakin direban da ya ja ragamar motar da muke ciki zuwa garin. Har muka isa gidan da za mu, ina faman tunani da takurawa kwakwalwata wajen gano min hanyar da zan bi na illata zuciyar yaya Lawan. Sosai na shagaltu da kallon falon cikin gidan. Ina rakuɓe jikin kujerar da Baba Larai ke kai, kamar wacce take jiran ta ji an ce ƙyat ta zura a guje. Shigowar matsakaiciyar kyakkyawar mata falon ya bawa Baba Larai damar sakkowa daga kan kujera zuwa ƙasa, ta shiga kwasar gaisuwa, inda ni ma na mara mata baya. Yaya dai? Matar ta shiga tambayar Baba Larai. Hajiya, wannan jika ta ce, iyayenta ne suka yi hatsari suka mutu, shine na karɓo ta wajen dangin mahaifinta, na ce bari na kawo ta ita ma ta zo ta kwashi tabarrukinki. Na yi kasake ina jin ƙaryar da Baba Larai ta shatato, tuni kuma wani bigire na kwakwalwata ya shiga an karar da ni cewar ta yi haka ne don sake kuɓutar da ni daga sake afkawa cikin wani taskon. To madalla, babu damuwa, je ki, gobe za mu yi waya. Muryar matar ta katse ni daga hasashen da nake yi akan Baba Larai. Matar ta shiga shaida min cewar na saki jikina da ita, kuma zamana na wasu 'yan kwanaki ne domin aikina yana ga wata ƙasar ne ba wannan da muke ciki ba. Ɗaki ta kai ni wanda shine masauki na, sai da ta nuna min yadda zan yi amfani da komai musamman ma cikin ban ɗakin, sannan ta ja min ƙyauren ɗakin ta fice. Da ƙyar na iya sarrafa famfon, na ɗauro alwala, na dawo ɗakin tare da gabatar da sallah. A ɗaɗɗare na kwana a cikin ɗakin har ma ya zamana cewar na iya rayuwa a cikinsa. Sai dai kowane dare da wayewar daren tashi nake yi cikin kewar kakata wacce baƙar ƙaddara ta raba ni da ita, har na tsallake mahaifata na zo wani garin da ba nawa ba. Ban wani kasance ina ayyuka da yawa a cikin gidan ba, kasancewar na lura Hajiya na da tarin ma'aikata burjik. Sati na guda a cikin gidan, ranar wata Talata na tashi da wani irin ciwon kai sakamakon kwanan daren da na yi ina nazarin tuna rayuwata da ta babana, wanda hakan ya haifar min da kasancewa cikin fitar da kuka mai tsananin sauti. Kewar babana ta zagonyo min sosai. Ina zaune ina faman safarar tunanina da na waye gari cikinsa. Hajiya ta turo ƙyauren ɗakin da nake ciki gami da sanar min da cewa gobe Baba Larai za ta zo ta wuce da ni wajen da shi ne zai zama dawwammamen wajen aikina. Take kuma ta sa na yi mata alƙawarin ba zan ba ta kunya ba, zan zamo mai aikata dukkan abin da aka umarce ni da shi. A daren wannan ranar aka zo aka yi min passport na bari na ƙasar da nake ciki. Na yi matuƙar kuka sosai ganin zan sake yin nesa da kakata. Inna, kin cutar da rayuwata, kin ruguza min farin ciki na, kin sabota rayuwata. Na rushe da matsanancin kuka har sai da na ji kaina tamkar zai rabe gida biyu kana na tsagaita. Kin gani ko? Dama na ce miki aiki sai kin gaji da shi. Gashi dai zaki ɗaga ki tafi wata ƙasar wanda tunda uwarki ta kawo ki duniya baki taɓa zuwa ba. Maganar Baba Larai ta katse min tunanin da nake yi akan wani hali kakata take ciki a yanzu. Ina son ganin kaka, nace da ita, yayin da ta bani amsa da ganin ta zai yi wahala a gare ni. Inda ni ma na turje na kafe na tsaya kai da fata akan lallai idan ban yi tozali da kaka ba to kuwa ba zan sanya kafata na bar ƙasar zuwa wata ƙasar ba. Babu shiri Baba Larai ta sanar da Hajiya abin da ke faruwa, wanda bata yi wata wata ba ta sa aka yanko wa kakata tikitin zuwa garin Abuja domin ganawa da ni kamar yadda na nema. Lokacin da na yi arba da kaka ji na yi ina ma a ce ban amsa cewar zan bar ƙasar ba. Wani zallan zunzurutun farin ciki ne ya nashe zuciyata. Na yi wajen kaka tare da rungumota bayan na yi wance kali da jakar kayana da ke hannuna. Ji nake tamkar na haɗiye ta zuwa cikina. Kaka, na faɗa da wani irin amo. Hawaye suka soma nasa aikin inda suka shiga kwaranyo min a saman kumatuna. Kaka ta sake rungumo ni tare da ƙanƙame ni zuwa wasu 'yan daƙiƙu kafin ta ɗago da kaina ta soma share min hawayen da suke ta malalowa a saman dandamalin fuskata. Hansatu, idan har kika tafi kada ki dawo. Ko da a ce za ki samu saƙon rashina, kada ki baro sabuwar duniyar ki ki dawo tsohuwar da kika jima a cikinta kina fuskantar ƙalubale da yawa. Duk rintsi, duk tsanani da wahalar da zaki sha a sabuwar duniyar ki, kada ki kuskura ki waiwayo gida. Ki daure ki fuskanci sababbin ƙalubalen da zaki iske a sabuwar duniyar ki. Su ne kalaman da suka shiga tsakanina da kakata a wannan lokacin. Na rushe da matsanancin kuka. Daidai lokacin kuma amsa kowar da ke cikin filin jirgi ke sanar da lokacin tashin jirgin mu. Haka Baba Larai ta ja hannuna muka soma hawa kan matattakalar da ke sakale a jikin jirgin. Ina ji ina gani na yi nesa da kakata. Zan yi nisan kiwon da ko kuka na yi ba za ta jiyo sauti na ba balle ta rarrashe ni. Kaɗawar tsinken agogo ne ya katse mata labarin da take Bayarwa. Kallon agogon da ke ɗaure a saman tsintsiyar hannunta ta yi, lokaci guda ta miƙe tare da saba jakarta. "Afnan, tashi mu wuce, dare yayi sosai." Ba ta rai Afnan ta yi, tana cuno baki. Magana ce fal cikin ranta da ba ta jin za ta iya fesarwa da Hafsan, don ta san ko me za ta ce mata ba za ta taɓa dakatawa daga niyyar da ta ɗauko ba. Ba don ranta ya so ba ta miƙe ta fice, ko sallama ba ta yi wa Dija ba. Ita kanta Dijan ta so ta tsayar da Hafsan, amma ta san ko me za ta ce mata ba za ta tsaya ba. Hasali ma ta san ta yi haka ne don kaucewa haɗuwarta da mijinta. Sai dai gare ta ita ma wani jin daɗin ne. Ta sani, ta san iyakar gaskiyarta, tana ƙaunar mijinta, duk da cewa shi tasa soyayyar tana wajen Hafsa, amma za ta ci gaba da yin dukkan wani ƙoƙari nata ta ƙara ƙaimi wajen karkato da hankalinsa gare ta. A gurguje Hafsa ta fice daga gidan, ko cikakkiyar sallama bata tsaya sun yi da Dija ba. A mota kam Afnan ta ki cewa Hafsa komai har suka isa gida. Kowacce ta nufi ɓangaren ta. Hafsa murmushi kawai ta yi, tana jinjina al'amarin Afnan. Zaune ta yi a bakin gado tana ta tufka da warwara. Bacci ya ƙaurace wa idanuwanta har bata san dare ya ja sosai ba. Sai da agogon da ke ajiye a saman lokar da ke gefen gado ya kaɗa. A hankali ta ɗaga idanuwanta ta kai dubanta kan agogon wanda ya nuna mata ƙarfe 2 ne har da 'yan mintuna. Ta miƙe a hankali, jiki babu wani ƙwari, ta faɗa ban ɗaki. Alwala ta ɗauro, ta soma kiciniyar shimfiɗa sallaya domin yin sallar nafila, wacce ta kasance al'adar ta ce duk dare sai ta tashi ta yi sallah raka'a biyu, ta roƙa wa babanta rahama tare da samun sauƙi a rayuwarta da ma ta sauran al'umma. Ko da ta idar, hayewa kan gadon ta yi don rintsawa, sai dai bacci ya ƙaurace wa idanuwanta don ta jima kafin ta yi bacci, domin juyi ta dinga yi har sai da ta ɗauki magani ta sha. Washe gari kasancewa ranar aiki ce yasa ta tashi da wuri, dalilin da yasa ta saita alam kenan, duk da cewa a wajenta kowace rana ma ranar aiki ce. Sanye take cikin shiga ta kayan lauyoyi, shigar ta yi mata kyau sosai. A hankali take takawa har ta ƙarasa bakin ƙofar wani ɗaki, ta sanya hannunta guda ta murɗa ƙofar, wacce ta yi daidai da fitowar wata dattijuwar mata a rikice. "Yaya dai, Baba Jummai, lafiya? Me ke faruwa?" Ta watsa mata tambayoyi. Cikin ruɗu da rikicewa Baba Jummai ta soma faɗin, "Wallahi tun jiya Mufida ke fitar da wani irin numfashi, sai zazzaɓi da ke jikinta. Na yi tunanin na zo na tashe ki, sai na ga dare ya yi sosai, na kuma yi zaton komai zai yi sauƙi tunda na bata paracetamol. Sai dai shigowa ta ɗakin su yanzu na iske sauran yaran sun kewaye ta suna kuka. Ko da na duba sai na ga bata numfashi." Bata tsaya jin sauran kalaman ba, ta shige ɗakin da sauri. "Kamo ta mu kai asibiti," cewar Hafsa. Kai tsaye asibiti mafi kusa da su suka kai ta, suna zuwa kuwa aka karɓe ta tare da bata gado. "Waye ya kawo ta?" Wani likita da ya fito daga ɗakin da aka kwantar da ita yi maganar. "Ni ce," cewar Hafsa. "Biyo ni mu je ofis." Yana zaune akan kujera ya bata umarnin zama tare da zare gilashin da ke kan fuskarsa, ya kai kallonsa gare ta sannan ya ce, "Gaskiya yarinyar nan tana cikin haɗari, domin a bincikenmu ya nuna mana cewa tana ɗauke da cutar pneumonia wacce ta yi mata ƙarfi." "Pneumonia kuma? Inna lillahi, garin yaya haka za ta kasance?" "Ƙwarai kuwa, domin abin da sakamakon bincikenmu ya nuna kenan. Ki kwantar da hankalinki, insha Allahu komai zai zo da sauƙi." "To amma ta yaya likita, ta yaya yarinya ƙarama da bata wuce shekaru 8 ba za ta kamu da wannan cutar?" "Ai ita cutar pneumonia cuta ce da take da alaƙa da numfashi wacce ke saurin taɓa huhu, kuma babu ruwanta da babba ko yaro, sai dai cutar akasari ta fi kama yara, domin ita nau'in cuta ce da take da nau'ika guda uku. Nau'in farko shine bacteria pneumonia, nau'i ne da akan same ta a jikin kowa, babu babba babu yaro. Akan kamu da ita ne a sanadiyar wasu cututtuka da sukan shiga jikin mutum ta hanyar ƙura, kusantar wajen da ba shi da tsafta ko kusantar wajen da ba shi da iska. Haka idan mutum na ɗauke da mura takan rikide ta koma cutar pneumonia idan ba a ɗauki mataki da gaggawa ba. Sai kuma viral pneumonia, ita kuma tana samuwa ne a sanadiyar yadda mutane kan yi mu'amala da masu ɗauke da ita, wadda takan fara ne a matakin farko, sannan a hankali kuma takan kai wani mataki da maganinta na iya zama da wahala. Ana iya ɗaukar pneumonia ta hanyar shakar iskar atishawa ko kuma tarin mai ita. Sai kuma na ƙarshe wacce aka fi samun ta a yara ƙanana da matasa a sanadiyar wasan ruwa ko kusantar wuri mai danshi ko kuma wasa a wajen da babu iska nagartacciya ko zama waje mai zafi ko kuma inda mutane suka fi yawa. Ajiyar numfashi ta sauke jin yayi shiru, tabbas ta san Mufida akwai ta da wasan ruwa sosai, amma bata kawo hakan zai iya haifar mata da matsala ba. "Yanzu likita, menene abun yi?" Ta yi masa tambayar. "Zan rubuta mata magunguna, sannan zan ɗan riƙe ta zuwa anjima mu ga yanayin jikin nata, kuma dole ne a nesanta ta daga wasan ruwa ko kuma zama a wajen da babu iska sosai." "Insha Allah za mu kiyaye doctor, mun gode sosai." Ɗakin da Mufida ke ciki ta leƙa, ta jima tana kallon yarinyar, wani sabon tausayinta na sake mamaye zuciyarta, musamman da ta tuna da yarinyar ba ta da kowa. Hasali ma tsintarta ta yi a Shi a gefen titi ita kaɗai tana faman kuka. A lokacin ta yi cigiyar ahalinta amma ba a samu ba, sai kawai ta riƙe ta ta ci gaba da kulawa da ita. Bai ta bar asibitin nan ba sai bayan azahar. Ko da ta isa gida, tunani kawai take yi sosai akan rayuwar duniya. "Anti, ki daina damuwa, insha Allahu za ta ji sauƙi," cewar Afnan tana zama kusa da ita. Rungumo ta kawai ta yi, har ga Allah tana son yaran, har cikin ranta take jin su. "Anti, duk da na san ba kya cikin yanayi na daɗi, amma don Allah ki ƙara samun labarin. Jiya kasa rantsawa na yi saboda zaƙuwar jin ƙarshen labarin." Hafsa ta dube ta tana jinjina naci na son jin labarinta da Afnan ke yi. Fuskar ta ɗauke da murmushin halin damuwa ta ce, "Zan ƙarasa miki Afnan, ki bani lokaci don Allah. Kaina ya ɗau caji, damuwar da ke wanzu a zuciyata ta hana ni samun sukuni ko na daidai da musƙala zaratan." Mi sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba, ko zan.